Don Allah jama'a, ku diba ku ga cikin ɗakunan mu. Wallahi cikin ɗakunan mu na ruwa sun cika mana gida.
Jama'ar unguwar Rafin Atiku da ke jihar Kebbi a arewacin Najeriya kenan. Idan dai ba ku manta ba, a ranar 1 ga watan Yunin wannan shekarar ne aka samu ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, lamarin da ya yi sanadiyyar asarar ɗimbin dukiyoyi da dama, abin da ya jefa mutanen yankin Rafin Atikun cikin wani hali na ciki zafi, wuri sauro, gado kazunzumi, zane ko ƙeya. To sai dai a yanzu labarin ya sauya, inda tuni aikin samar da ingantattun magudanan ruwa ya soma a wani mataki na ci gaba da ayyukan raya ƙasa da magance matsalolin yau da kullum na al'umma. An fara gudanar da aikin gyaran hanya a unguwar Rafin Atiku, mazaɓar Nasarawa Rumfar Tanki da ke cikin yankin Birnin Kebbi ta Kudu. Wannan aiki zai taimaka wajen hana ruwan sama shiga gidajen jama'a, na daga cikin muhimmancin ayyukan da ke gudana a ƙarƙashin jagorancin ɗan majalisar jiha mai wakiltar Birnin Kebbi ta Kudu, Honorable Abubakar Aminu Gulumbe. Ana aiwatar da aikin ne domin tallafawa ƙoƙarin gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris, wanda ke ƙarƙashin tsarin kawo sauyi mai ma'ana a jihar Kebbi. A cewar wasu mazauna yankin da wakilinmu ya tattauna da su, aikin gyaran hanyar ya zo a lokacin da ya dace, ganin yadda matsalar ruwan sama ke haddasa lalacewar ababen more rayuwa da kuma barazana ga lafiyar al'umma.
Gaskiya aikin za mu ce kuma sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka da alheri. Mai girma Honorable duk da ya yi, mun tabbatar da cewa shi mutum ne wanda ya gada alheri tun ga baban shi, Deputy Controller.
Mu dai yankin ga muna cikin alheri na jin daɗi. Da dangane da irin wanga alheri da Allah ya kawo muna, wanda shekara da shekaru ai gwamnati mun kai korafi da yawa ba mu samu ai muna ba, sai yanzu ta albarkacin Babangida Gulumbe, ta ƙarƙashin mai girma gwamna, ga Allah ya kawo muna wanga alheri. Ga mutane nan da kun jama'a suna cikin alheri, sun zo suna kallo dangane da irin wanga aiki da aka yi. Kuma muna godiya, muna yi mai kyautata zato in Allah ya yarda, in Allah ya bada iko da lahiya da rai lahiya sake zuwa, in Allah ya da mu ba ma sai ya to kamfe ba, mu muna da halaccin da duk wanda ya muna muna ya mai. Kuma in Allah ya yarda, ko mi rana ko mi dare, Allah da duk inda muka ta zama da alherin da yi. Ba wanga an na farko ko ba shi na ƙarshe ba. Allah ya ƙara mai lahiya, Allah ya ƙara mai girma gwan lahiya. Akwai aikin rijiya ga can wanda an ka yi, kuma Allah da ruwa sun kawo, ana nan alawarin in sola.
Wani dattijo a yankin, Malam Abubakar Rafi, ya bayyana farin cikinsa da godiya ga Honorable Gulumbe da kuma gwamnati da suka sa wannan aiki a gaba. "Gaskiya muna godiya sosai, wannan matsala na cikin abubuwan da ke hana mu kwanciyar hankali a lokacin damana. Amma yanzu muna cikin kwanciyar hankali," in ji shi. Haka zalika, matasa da mata a yankin sun bayyana cewa gyaran hanya ba wai kawai zai hana ambaliya ba ne, har ma zai sauƙaƙa zirga-zirga da safarar kayayyaki da abinci daga kasuwa zuwa gida. A yayin da aikin ke ci gaba da gudana, al'umma na fatan cewa gwamnati za ta ci gaba da kawo irin waɗannan ayyuka domin kyautata rayuwar talakawa, musamman a yankunan da suka fi fuskantar matsaloli na muhalli da kuma sauyin yanayi. Wannan aiki dai na daga cikin jerin nasarorin da ayyukan da ake sakalawa ƙarƙashin jagorancin gwamnatin jihar Kebbi domin tabbatar da cewa kowane yanki ya ɗanɗani romon dimokuraɗiyya. Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye, na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.